Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi. Cikin nuna jin daɗi Gwaggon Bauchi ta ce haka ne babba, ta sa hannu ta karɓi takardun tana cewa Allah ya biya ka da abin da kake mana da mafificin aljanna. Shi baffan mu, insha Allah duk yanda kake so haka za a yi. Kowa ya nuna jin daɗin shadakin, sannan Umma ta ce ta ba da shanunta guda biyu. Ɗaya Abba na yayi nashi hidiman, ɗaya kuma Gwaggo. Haka aka gama taro lafiya suka dawo Bauchi. Admission ɗin yana fitowa aka mana registration. Juma Hamma Haidar ya ce a cikin sukul za mu zauna don za mu fi mai da hankalinmu akan karatu. Ni dai ranar kamar zan mutu don haushi. Ina samun anti da maganin ita ma ta goyi bayan Hamma, haka na yi haƙuri na yi shiru don ita kan bestie ba ta da matsala. Don duk abin da Hamma yake daidai ne a wurinta, komai babu wuya a wurin Allah. Ranar da za mu tafi cikin makarantar, ranar aka aiko Addahumi ta haihu ɗa namiji. Wannan karan ma kowa sai da yi mamaki don ba a lura da cikin ba. Da ta zo biki. Babu yadda muka iya, haka muka tafi school don Hamma ya ce ko suna kada wani ya tafi da mu. Mu mai da hankali a karatunmu yake so. Allah sarki bestie na, sarkin haƙuri. Da muka yi waya ina ta mishi rikici ni Hamma Haidar ya takura ni. Kamar shi ne zai aure ne yana ta saka min dokoki. Shi dai dariya kawai yayi ce beauty na kada ki damu, Hamma gata yake muku, kinci ki haƙuri ku yi karatun ku, insha Allah kuna hutu zan kai ku har kanan ku ga beban. Haka yi ta rarrashi na ina botsarewa, ita kuma bestie gyaran ɗakin mu take yi bata kula ni ba. Bayan ta gama ta buge kafa na ta wuce toilet don ta yi wanka. Da yake da yamma muka iso, ana fara kiran sallah muka yi sallama da bestie. A ran Friday da yi daidai da watan mabi a school ɗin muka shiga gida yin weekend. Wanda shine karan mu na biyu da Hamma ya bar mu zuwa. Haka zalika a wannan weekend din bestie na ya zo, daɗi kaman zai kashe ni. Bayan mun yi sallan isha'i ya zo hira a falon Abba, muka zauna muna ta hirar mu har wurin 9:30. Na man sallama zai tafi. Jikin motan shi na rako shi muka sake tsayawa har sai da 10 yayi tukun muka yi sallama, zuciyar mu cike da ƙaunar junan mu. Yana tafiya ina ta kallon shi har ya bar layin anguwar mu. Na juya kenan zan shiga gida na ga yaya Kamal ya fito daga gidan mu. Abin ya bani mamaki sosai dan ban san yana gari ba ma. Gaishe shi ne ya tsira min ido bai amsa min ba. Ganin haka sai na ratse ta gefen shi zan wuce. Da sauri ya tara hanya yana kallon ido na ya ce, Riya, wannan yaron kika zaba sama da ni ko? Me yasa ba za ki amince da ni ba Riya? Ji ne ya bani tausayi daga yanayin yadda yake magana. A hankali na matso kusa da shi kaina a ƙasa na ce, Yaya Kamal, ka san dai da ba don mun haɗu da Baba Gana ba kuma ba a yi maganan Fozi da babu abin da zai sa ba zan amince da kai ba, domin kyawun halayenka da na iyayenka da kuma kyawun nasabarka. Ka cire maganan Baba Gana, wallahi ko da na amsa mishi idan bawa maganan Fauziya to zan amince da kai na bar shi. Ko da yaya tsawon ƙaunar shi yake kuwa a raina, dan sau 100 kafin mun kowa wallahi. Amma ina ƙara baka haƙuri, idan da gaske son da kake min ya kai so to na roƙe ka ka maida shi kan Fauziya ka nuna mata asalin son da kake min, to zan ji daɗin hakan fiye da komai. Kallo na ya tsaya yana yi ya cije lips ɗinsa na ƙasa wanda har na ji tsoro kada ya ji ciwo, kamar ba zai yi magana ba ya ce, Na ji daɗin abin da kika ce min, kuma abin da na fahimta ni ne na yi rashin hanzari ba wai kuma don baki so na ba. Allah ne bai kaddari hakan ba a tsakaninmu. Sannan ki saka a ranki Riya, duk duniya babu mai son ki sama da ni, kuma zan miki probin hakan na bin umarninki. Na yi haƙuri da ke ba don zan taɓa daina son ki ba, sai dan nuna miki irin son da nake miki. Zan auri Fauziya na nuna mata so da gata a dalilin son da nake miki, kuma na miki alƙawarin ɗaukaka darajanta sama da na sauran matan duniya a idona saboda ki. Ya faɗa idon shi na kawo kwalla. Gaba ɗaya ni ma sai na ji ban ji daɗi ba, don wallahi ko dan darajar ƴan uwan shi da ɗawainiyar da iyayen shi suka mini a rayuwa da na aminta da shi na bar bestie, amma kasancewar shigowar Fauziya rayuwar shi kaɗai ne zai saka na bar shi. Amma na san yaya Kamal miji ne na nuna wa sa'a. Ban iya na ce mishi komai ba saboda kukan da ya zo min. Bin gefen shi nayi na shige gida, wanda shi ma bai hana ni ba. Matsawa yayi na wuce, shi ma ya wuce gidansu. Gaba ɗaya weekend ɗin babu wani karatun da muka yi sai ɓarza soyayyar mu da muka yi ta yi ni da bestie a lokacin da yadda da maganan Hamma Haidar na babu wani karatu da zamu yi na kirki a gida, domin ranar Saturday gidan Adda Umaima muka je da gidan Haƙila, babu abin da muka tsinana wa kanmu sai yawo da soyayya.
Ranar Sunday direba ne ya maida mu, kasancewar daga Bestie har Yaya Kamal da safe suka tafi bayan sun mana shopping da dan gaske. A ɗaki muna kwance Bestie ta ce min, "Bestie, kin san na so da muka je weekend mu duba yaya jikin Trouble, dan kin ji sau biyu tana kwanciya a asibiti." Ta faɗa tana kallo na, ni ma kallon ta na yi na ce, "Ba auren ba ne ayyo a ce kana da ciki, gobe a ce haihuwa, jibi a ce baka da lafiya. Ni wallahi Bestie har tsoro nake ji." Dariya ta yi ta ce, "Ni kan ina so Bestie, ban ki a ce yau ma za a kai ni wa Hamma na ba, dan a matsa nake da son kasancewa da shi." Ido na kura mata, baki na a buɗe na ce, "Lalle Bestie baki da kunya. Yanzu namiji babba kaman Hamma kike buri kiga kin kasance da shi? Ni fa dama kullum mamaki kike ban, yaya zaki iya da shi?" Dariya ta yi ta kalle ni ta ce, "Da ba dan ke yarinya bace da na gaya miki yadda zan yi da shi, to amma idan na yi hakan ban kyauta mishi ba, dan na buɗe sirrin shi a gaban kanwar shi ne kuma ban kyauta ba." Ta faɗa tana wani ɗaura hannu akan zuciyarta tana ta dariyan iskanci. Tsaki na ja na ce, "Bestie, amma wallahi kin raina ni. Ai baki isa dan zaki auri yaya na baki ce min yarinya, don duk abin da kike tunani Hamma naki zai miki, ina mai baki tabbacin Bestie na sai ya fi shi." Na faɗa ina tashi zan bata a ɗakin. Ita kuma ihu ta saka tana cewa, "Wallahi yarinya kin yi ƙarya, don abin da Hamma na zai mun ko za a ɗaura Bestie ba zai iya ba." Ta faɗa tana faɗawa kan gado tana kiran sunan Hamma tana ta dariyan iskanci. Hararinta ne na fita a ɗakin, don in na biye ta sai mu lalace a haka. Soyayya tsakanin Yaya Kamal da Fauzi sai kan kama yake yi, don ina ji wata ran ta kira Bestie tana ta bada labari, don har ta ce yanzu ya ce ba za ta tafi ATBU ba, don wai shi ba zai iya juran tana wani wuri shi ma yana wani wurin ba, saboda haka Abuja za ta je ta yi karatunta. Abin mamaki sai na ji wani irin daɗi a raina, wato ashe da gaske yana so na da har zai iya mai da ƙiyayyen shi akan ta ya koma soyayya. Ranar Wednesday bayan mun fito a lecture wanda wata mata mai tsanani take ɗaukan mu ana kiranta Momi Bo, dukkan mu yayi zafi, babu abin da nake so irin na ji ni kwance akan gado, gashi muna da test ɗin ta gobe. Kallon Bestie nayi nace, "Ya kamata daga an yi sallan isha'i mu fito mu yi karatu." Wajen ƙarfe 5 daidai za mu shiga hostel ɗin mu, sai na ji muryan wata tana kiran Sisriya. Da sauri na juya ina kallon ta. Karasowa ta yi inda nake ta ce, "Ki je, Momi Bobo na kiran ki a office ɗinta." Da sauri na jiya na yi ofis ɗin. Ina zuwa bakin ofis ɗin na ji kamshin wani turare da na sani yana buso ni. Baki na ɗauke da sallama na shiga ofis ɗin bayan ta amsa min. Wani irin yankewan zuciya na ji kamar zan yi fitsari a jikina da na yi arba da mutumin da yake zaune a ofis ɗin. Ni na rasa wani irin kwarjini yake min a rayuwata. Duk inda na gan shi sai na ji wannan mummunar faɗuwar gaban a tare da ni. A zuciyata na ce, shi kuma lafiya na gan shi a school ɗinmu? Ni ma dai Aunty Nice na yi mamakin ganin shi a ofis ɗin, to me ya kawo shi? Bari dai mu ji da mai ya zo. Gaba ɗaya ji na yi kafa na kamar ba za su iya ɗauka na ba. Muryar Mommy Bo na ji tana cewa, "Ki ƙara so mana, ba yayanki ba ne ba." Dole na jawo kafa na na ƙara so cikin ofis ɗin, har ƙasa na sunkuya na gaishe ta, sannan na gaishe da Hamma Umar wanda duk na ji murya na yana rawa. Mommy Bo ta ce, "Tashi to soja, bari na bar ku ku gaisa, amma kada ya wuce 30 minutes, ina jiran ka a wajen can." Tabbata tana cewa na zauna akan kujerun. Jiyawa ya kafa min bayan idanuwan shi wanda ban san lokacin da na buɗe baki na sake gaishe shi ba. Ba tare da ya amsa ba ya jeho min tambaya, "Baki da namba na ne a wayanki? Baki damu da ki ji yaya muke ciki ba ko?" Jijjiga mishi kaina ni alaman ba haka ba ne. Harara na ya ce, "Hala bakinki yana ciwo ko?" Buɗe baki na yi na ce, "Ba inda namban ne Hamma." Miƙo hannu yayi ya karɓi waya na ya saka namban shi, sannan ya ce, "Daga yau ina samun kiran ki na gaisuwa, sannan duk wani abu da yake buƙata ban ɗauke miki ba, ki kira ni ki gaya mu." Shiru yayi yana ta dube dube cikin wayan har zuwa wani lokaci, sannan ya ɗago ido ya dube ni ya ce, "Fatima, na so a ce kin yi karatu kin gama sai falle kafin ki shigo da maganan aure, amma sai kika batsa min ƙasa a ido kika biye wannan yaron mai rawan kan. Wai ke ma aure kike so? Baki ga kin yi karama ba? Me zaki ɗauka a rayuwar aure?" Ban iya bashi amsa ba sai sun kuyar da kaina ƙasa da na yi ina wasa da hannuna. Shi ma kura min ido yayi wanda har jikinsa sai da na ji yana rawa. Shi ɗaya na ji yayi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Fatima, bana so ki biya wa soyayya ki kasa mai da hankali a karatu, dan ke har yanzu baki yi wayan da zaki fahimci so na gaskiya ba, kuma zai yi wuya a age ɗinki yanzu ki gane menene soyayya. Amma da zaki mun alfarma ɗaya ki dakatar da maganar auren nan sai kin gama karatun ki, da ni kuma zan miki alƙawarin wani muhimmin abu mai daraja a rayuwarki wanda har ki ƙarasa rayuwarki a cikin farin ciki," ya faɗa yana ƙura min ido. Dagowa ne ina son satan kallon shi, amma cikin tsautsayi sai idon mu ya haɗu wuri guda. Da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa, ban iya bashi amsar komai ba. "Ki buɗe baki ki mun magana, saboda akwai abu masu muhimmanci da suka sa ni shigowa cikin school ɗinku, kuma ya kamata ki bani haɗin kai mu tattauna, kin ji?" Ba tare da na shirya ba na samu baki na da furta am am Hamma.
Sai kuma na ji na kasa iya cewa komai. Ni dai wallahi da ya san yadda yake min kwarjini da bai zo inda nake ba. Tasowa ya zo har inda nake ya tsugunna. Jin shi kusa da ni ya sa ni dago kaina na sauke mishi ido na akan shi, wanda ban san dalili ba na kasa dago ido ba akan shi. Shi ma kallo na yake, amma abin mamaki duk girman idon shi sai na gansu ƙanana, kuma gaba ɗaya cikin idon nashi kamar da hawaye a ciki, wanda ganin hakan yasa na kasa ɗauke ido na akan shi. Ƙasa ƙasa da murya na ji ya ce, "Fatima, yaya kike jin son Baba Gana a ranki? Kina jin zaki iya rayuwa idan ba tare da shi ba? Kin taɓa ji akwai ranar da soyayyen Baba Gana ya hana ki ci, ya hana ki bacci, ya hana ki iya jin daɗin rayuwa da kuwa?" Juya mishi kaina ni alaman a'a. A hankali na ji ya saka hannun shi duka biyu ya riƙo nawa hannu, kuma har zuwa lokacin idon shi yana kaina kuma ɗauke da wannan ruwan hawayen da ban gane irin shi ba, dan har lokacin ban ga ya zubo ƙasa ba, wanda dalilin hakan yasa na kasa ɗauke ido na akan shi. Sai dai duban hannunmu da na ga ya haɗa su wuri ɗaya kuma ya ƙura min idon shi. A hankali ya rintsa idon shi ya kuma sake buɗe su a kaina ya ce, "Fatima, akwai wanda yake miki irin wannan son. Baya iya bacci mai daɗi, baya iya jin daɗin ɗanɗanon abinci, sai dai ya ci kawai. Ya daɗe da daina jin daɗin rayuwa cikin jin daɗi saboda shine mutumin da ya fi kowa son ki a rayuwar shi, kuma shine mutumin da na so ki yi haƙuri ki ƙara girma domin ku kasance tare, wanda hatta mahaifinki ya yi na'am da shi sama da kowa da yake so. Amma dai kika watsar da wannan mutumin, kika ɗauki wanda ƙuruciya ke ɗiban shi, kuma wanda mahaifiyar shi ba za ta yi na'am da ke ba." To ai Hamma, ni ban san shi ba, na faɗa gaba ɗaya jikina yana rawa, wanda na yi imani da Allah yana ji a jikin shi yadda jikina yake rawa. Fatima, to ki mai da hankali, kin shawaran da na baki ne, ba son zuciyarki kawai kika bi ba. To amma ka yi haƙuri kaji, na san ai zaka fi son Baba Gana akan shi. Matsa min yatsuna yayi da ƙarfi wanda har sai da na ja sa amma na kasa kwacewa. Yana duba na ya ce, "Tabbas na fi son Baba Gana akan shi, amma shi kuma na fiye ƙinan shi zai fi riƙe ki saboda ya fi ɗan uwan nasa son ki, kuma shi ba za ki samu matsala da mahaifiyar shi ba. Fatima, ko ba zan tafi Libya wani kashi tarzoma da za mu tafi har tsawon shekara guda. Na sani zuwa lokacin za a yi bikin ku. Abin da ya kawo ni shine na gaya miki irin son da mutumin yake miki, wanda is too late, amma ya kamata ki sani, kuma duk wani abu da yake so kada ki ji shakkan kira na ki gaya min. Idan na isa zan kira ki da namba na na can." Ya miƙe ya tsaya, amma har lokacin hannuna na cikin nashi, wanda na rasa dalilin haka. A hankali ya sake ni, sannan ya miƙo min wani leda ɗauke da wani turare iri ɗaya guda biyar a ciki, ya ce, "Wannan shine turaren da nake amfani da su, wanda na daɗe da sanin kin fi kowa son kamshin shi. Ki riƙe ki dinga amfani da shi, kuma ban amince ki ba wa kowa ya shafa ba. Ke kaɗai nake so ki yi amfani da shi." Na juya yayi hanyar waje ya ce, "Na bar ki lafiya, kuma ki kula da kanki." Har ya sa hannu zai buɗe kofan ya fita, na samu bakina da cewa, "Hamma." Ban iya ƙara cewa komai ba, shiru na yi saboda babu dalili kawai na samu kaina da yin kuka mai cin rai wanda ban so ya fito ba, don ba ni da dalilin yin shi. Takowa ya dawo gabana yana murmushi ce, "Me kike so ki tambaye ni? Faɗa abin da ke ranki kin ji, my sweet in-law," ya faɗa fuskan shi ɗauke da murmushi. Kallon shi ne kamar zan saka kuka in ce, "Baka gaya min mutumin ba, kuma ka ce zaka je baka yi shekara ɗaya baka dawo ba." Yana murmushi yana kallo na ya ce, "Babu amfanin ki san wane ne mutumin tunda auren wani zaki. Babu amfanin sanin shi. Damuwan kawai dama ki san akwai wanda zai rayu da soyayyar ki kuma har ya mutu da ita. Tafiya na kuma kin damu da shi ne?" Daga kaina na yi alamun na damu. To ki min addu'a Allah ya dawo wa Zainab da mijinta lafiya. Allah ya dawo wa mama da ɗanta lafiya. Baba Gana kuma Allah ya dawo mishi da ɗan uwan shi lafiya. Ya faɗa yana juyawa ya fita a ofis ɗin. Tunda nake rayuwa ban taɓa samun kaina a wani yanayi marar daɗi ba irin wannan satin da Hamma ya zo. Gaba ɗaya bana fahimtar abin da yake min daɗi a raina. Don kowa ya Bestie ya min baya gane kaina. Haka ita ma Bestie duk yadda ta yi da ni ban ce mata komai ba. Haka kawai na ji a raina da a ce iyayena za su fahimce ni to da na yarda da wanda Hamma yake son na aura. Amma kuma idan na yi wani tunani sai na ji a raina to zan iya son wani a duniya bayan Bestie. Babu yadda Bestie bata yi da ni ba na fito mu je na gaisa da Hamma Haidar da ya zo wurinta, amma firnaki na ce mata ki je, ni karatu na zan yi. Kaman da gaske wai karatu zaki? Da a ce ban san ki ba ne da sai ki gaya min haka. Ni na kasa gane ina kika dosa wallahi. Gaba ɗaya kin ɗaga mana hankali daga ni har Bestie saboda halayen da kika tsira yanzu. Ke ba karatu ba, ke ba hira da Beauty ba, na rasa abin da yake damun ki wallahi. Tsaki ta ja ta fita, ni dai ban ko kula ta ba. Na ja waya na ina so na kira Ummi na amma na kasa, sai kallon wayan nake kaman an ce na yi ta kallon shi. Ringing ɗin wayan ne ya dawo da ni daga tunanin da na tafi, wanda ban san me nake tunani ba. Bakon nan ba na gani kuma gaban shi da plus Kaman ba zan ɗauka ba, amma wata zuciyar kuma ta ce ki ɗauka kawai. Sallama na yi bayan na kara wayan a kunne na. Abin mamaki, daga ɗayan gefen ma sai na ji muryan da ban yi tsammani ba a wannan lokacin. Cikin hanzari na tashi zaune, bakina na samu da ambatan sunan shi, Hamma Umar, sai kuma na yi shiru na kasa gaishe shi. Sautin murmushin shi wanda har ina ji, sannan ya ce, "Kina mamaki nota, ki daina. Yaya karatu and wannan ƙawarkin? Kuna lafiya ko?" "Lafiya kalau Hamma, ka isa lafiya?" "Hamma, baka kira ni ba sai yau, ina ta damuwa. Yaya ka isa wurin? Duk hankali na a tashi Hamma," na faɗa murya na kamar zan yi mishi kuka, wanda maganan gaskiya abin da ya tayar min da hankali kenan a wannan kwanakin, wanda har aka kasa gane kaina. Tun da ya ce min wurin kwantar da tozarma ne kuma ban ji ya kira ni ba, kai na rasa me yake min daɗi. Sautin dariyan shi na ji wanda ban taɓa gani ba ko ji yayi, ya ce, "Haba yan mata, kada ki zama raguwa mana. Ba komai, na isa lafiya, wasu abubuwa ne suka sha kanmu, amma yanzu alhamdulillah." Ajiyan zuciya na yi na ce, "Hamma, na girma ne." "Kamar yaya kin girma?" Haka kawai na samu kaina da ƙarfin gwiwan bashi amsa, an ce, "Hamma, ba kai ka ce mu jarirai ba ne?" Na faɗa ina dariyar da ni ma ban cika yin shi ba. Daga inda yake sa hannu ya dafa kanshi yana dariya ƙasa ƙasa, idan shi a rufe ya ce, "To yaya zan yi da ke tun da kin ce aure zaki? Ai na san kin girman kenan ko?" Shi ma ya sake jeho min tambaya. Kamar yana gani na cikin shagwaba nake buga kafa na a jikin gado ina mishi kukan ƙarya wanda ban sanya aka yi nake mishi ba. Na ce, "Amma na ni kan ban girma ba, har yanzu ni baby ce fa." So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.